أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ واستعينوا بالصبر والصلاة، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Madalla. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, a wannan dare na Alhamis, daren 5 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1447, wanda ya dace da daren 28 ga watan Agustus a miladiya 2025. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsiri da muke karanta Muktasar na Ibn Kathir, wanda babban malami Ahmad Shakir ya yi ikhtisarinsa. Tafsirinmu zai fara daga inda Alaramma ya fara karantawa, a tamurunan nasa bilbirri.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟
To, Allah ya ce a tamurunan nasa bilbirri, yanzu za ku umarci mutane da aikin ɗa'a, da aiki na kirki, watan sauna anfusakum, sannan ku mance da kawunanku, ya ku maluman Yahudawa, ko ya ku Yahudawa, ko ya ku Isra'ilawa. Wa antum tatluna alkitab, alhali ku kuna karanta littafi ko littattafai da ke hannayenku, kuna sanin gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alqur'ani. Afala taqilun, ba za ku hankalta ba? To, mun fara tafsirin abin nan, karanta tafsirin Ibn Kathir. Za mu tashi daga inda shi Ibn Kathir yake cewa wal gharadu, wal gharadu. Akwai bambanci tsakanin al gharadu da yi wa raɗin nan ɗaure da kuma yi wa raɗin fataha. Lokacin da aka yi wa ra fataha, wannan yana nufin alhadafu, kuma yana nufin albughyatu, alhajatu, yana nufin alqasdu. Saboda haka wannan na alghara, gharadu.
Ba alghardu zuwa wanda yake nufin, daga cikin ma'anoni da yake nufi akwai igiyan da ake ɗaure, me za mu ce, ba sirdi ba, ko sirdi dai, ko sirdi, ko kuma shimfiɗa da ake shimfiɗawa dabbobi masu ɗaukan kaya domin ya kare su daga abin nan, nauyin kaya da ke kansu, da kare ya jiwa fatansu ciwo. Wannan igiya ana kiranta alghardu, da kuma wasu ma'anannuka banda wannan ɗin ma. To Ibnu Kasir ya ce wal gharadu, abin nufi dai shine anna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, zammahum ala hadha sani', Allah ya zarge su, su maluman Yahudawa, a bisa wannan aika aika. As-sani a nan ana nufin aiki, amma zai fi ɗaukan ma'anar aika aika, wato aiki mummuna. Wa nabbahahum ala khata'ihim fi haqqi anfusihim, kuma ya faɗakar da su akan irin kure da suke yi wa kawunansu, su yi umarni da bin Allah da imani da littattafai, haka za su abin nan da Attaura da sauransu, haka suke gaya wa magoya bayansu, amma kuma gashi su sun kafurcewa Alkur'ani, wanda shi ma littafi ne na Allah. Haithu kanu ya'muruna bil khairi, wato a lokacin da suka kasance suna umurni da alheri, wato yin alheri, amma wala yaf'alunahu, ba sa aikata shi. Ibnu Kasir ya ce walaysa al muradu dhammahum ala amrihim bil birri ma'a tarkihim lahu. Yace ya kamata mutane su fahimta, ba abin nufi ba ne a nan, wato a nan wannan zargi da ya zo cikin wannan aya baya nufin zarginsu akan umarni da ɗa'a da kuma wato hannuwan aikata ɗa'ar. A'a, yana nufin ana zarginsu ne da hannuwa ga aikata ɗa'a, amma ba wai ga yin ɗa'ar ba. Wato za a samu mutum ɗaya tara abubuwa biyu: shi yana umarni da a yi ɗa'a amma baya ɗa'ar. Don an zo zarginsa, ba za a zarge shi akan umarni da yin ɗa'a ba, za a zarge shi ne akan umarni da barin ɗa'a. Ba za a ce tun da shi yana umarni da ɗa'a ba amma shi ba yi, saboda haka za a zarge shi da dukkan ayyuka biyu. A'a, da aiki ɗaya za a zarge shi. Wanne ne aikin? Rashin yin. Yawwa, kenan idan mutum yana mummunan aiki amma kuma shi yana umurtan mutane da kyakkyawan aiki, an zo zarginsa, ba za a zarge shi akan cewa yana umurtan mutane da kyakkyawan aiki ba, za a zarge shi ne akan yana baya yin kyakkyawan aikin shi kansa. Shine abin da Ibnu Kasir yake so ya gaya mana a nan. Walaysa al-muradu zammahum ala amrihim bil birri ma'a tarkihim lahu, bal ala tarkihim lahu. Akan wannan ne Allah ke zargin su. Fa innal amra bil ma'ruf ma'rufun wa huwa wajibun ala al alimi. Domin umurni da kyakkyawa har abada abu ne mai kyau. Ba za a ce bai yi kyau ba don mai umarnin ba aikata mai kyau. A'a, shi kan mai kyau ne har abada. Kowane lokaci ai umarni da abu mai kyau, yana nan mai kyau ɗinsa. Yawwa. Wa huwa wajibun alal alimi, sannan kuma abu ne wanda ke wajibi akan duk wani wanda ya san ma'arufi yayi umarni da shi. Duk wanda ya san daidai to ya umurci waninsa da aikata daidan, ko da shi bai aikata ba. Walakin alwajiba wal aula, sai dai abin da yake wajibi kuma mafi cancanta, bil alimi, ga wanda ya san ma'arufi, an yaf'alahu ma'a man amarahum bihi, ya aikata ma'arufin tare da waɗanda yake umurtansu da aikata ma'arufin. An fahimta? Kana umurtan mutane a yi sadaka, a yi sadaka, to yana da kyau. Amma abu mafi kyau, mafi zama wajibi shine kai ma kai sadakan kamar da kake umurtansu da shi. An fahimta? Kana umurtan mutane da a yi sallah, wannan umarni ne mai kyau, amma abu mafi kyau shine kai ma kai sallan tare da su. Yawwa. Na'am.
Wala ya takhallafu anhum, kada a ce su suna yi kai ko ba za ka yi ba, ba daidai ba ne. Kama kala Shu'aib alaihi salam, kamar dai yadda Annabi Shu'aib alaihi salam ya ce a cikin Suratu Hud, ya ce:
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
Haka Annabi Shu'aibu ya faɗa, kuma Allah ya hikaito mana shi cikin Alƙur'ani. Annabi Shu'aibu ya ce: wa ma uridu an ukhalifakum, bana nufin saba muku, ila ma anhaakum anhu, in saba muku in tafi zuwa ga aikata abin da nake hana ku aikatawa. A'a, ba haka nake nufi ba. In uridu, ay ma uridu, ba abin da nake nufi, illa al-islaha, face islahi, mastata'tu, iya ƙarfina.
Allahu akbar.
Kuma yana daga cikin islahi iya ƙarfina na yi abin da nake cewa ku yi kuma. Wa ma tawfiqi illa billah, amma duka samun muwafaka ta bata dogara da kowa ba, ko babu mai ikon samar mini da ita sai Allah madaukakin sarki. Alaihi tawakkaltu, akan sa na dogara, wa ilaihi unibu, kuma zuwa gare shi nake komawa. Wannan magana ta Annabi Shu'aibu ta dace da, ko kuma tana nuna wajibcin duk mai aikata mai umarni da kyakkyawa, to shi ma ya zama yana sahun gaba wurin aikata shi. Ibn Kasir ya ce, fa kullun min al'amri bil ma'rufi, kowane ɗaya daga cikin umarni da ma'arufi, wa fi'ilihi, da kuma aikata ma'arufin, kowane ɗaya daga cikin su wajibun, wajibi ne. Wala yasqutu ahaduhuma bi tarki al-akhari ala asahhi qawlai al-ulama'i min as-salaf wal khalaf. Ɗayan su baya faɗuwa da aikata ɗaya. Ba a cewa in kai umarni da ma'arufi to kai ko baka aikata shi ba ba damuwa. A'a, kuma ba a cewa kai in ka aikata ma'arufi in baka yi umarni da shi ba ba damuwa. A'a, da umarni da ma'arufi da aikata ma'arufin dukkan su wajibai ne. Ɗaya ba faɗuwa don a aikata ɗaya. Ko ka aikata ɗaya to ɗayan yana kanka. An fahimta? Yawwa. Wannan shine ingantacciyar magana, ko mafi ingancin magana daga cikin maganganun malamai magabata da ma ɗan baya wanda suka biyo baya, cewa umarni da ma'arufi wajibi ne, sannan aikata ma'arufi har yanzu wajibi ne. Baka cewa ni kam kaina kawai na sani, ni dai zan riƙa yin kyakkyawan aiki, amma ni ba zan cewa kowa yi ba. Ba gama aikinka ba na a matsayinka na mukallafi. Ka yi kyakkyawan aiki, sannan kuma ka kira wanda kake da ikon kira zuwa ga kyakkyawan aiki har yanzu. In kai haka nan ne musuluncinka zai cika. Wannan shine zance mafi inganci daga cikin zantuttukan malamai biyu na magabata da yan baya. Kenan akwai wanda suke ganin cewa kai in kayi ko da ba kai umarni ba ba damuwa. Wancan zance ba shine mafi inganci ba. Abinda Ibnu Kasir yake so ya gaya mana ke. Wa dhahaba ba'dhum, amma sashin malamai ya tafi ila anna murtakibal ma'asiya la yanha ghayrahu anha. Akwai sashin malamai da ya tafi akan cewa duk wani mai aikata mummunan aiki to bai da haƙƙi kuma ya ce zai hana wani aikata mummunan aiki. An fahimta? Ana samun malami kuma ya zama ɗan wiwi, yana shan wiwi. To masu irin wannan ra'ayi suna ganin cewa tunda yana shan wiwi ba zai hana kowa shan wiwi ba. A'a, ba haka ba ne, wannan zance da'if. Ko yana shan giya, ko yana zina, ko yana wani aiki wanda yake ba mai kyau ba, to ba za a ce kuma shi baya da haƙƙi ko baya da dama ya kira wani ko ya hana wani aikata wannan aiki ba. Ibnu Kasir ya ce wa hadha da'if, wannan magana mai rauni ce. Kuma ma ga maganar da ta fi ta rauni wace ce? Wa ad'afu minhu tamassukuhum bi hadhihi al-aya.
Abin da ya fi zama raunin ma shine su kafa hujja da wannan aya, su ce eh, ai duk wani wanda ke aikata mummuna aiki to bai da iko kuma ce zai hana aikata wannan aiki. Me hujjar ku? Suka ce ai Allah ya ce atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Kenan in har kun mance da kanku, ba ku da dama ku yi amri da birri. Irin wannan gurguwar fahimtar, Ibn Kasir ce to ta fi ma wancan, ta fi wancan maganar ma rauni. Yawwa. Wasahihu, abin da yake ingantacce inda Ibn Kathir, Annal alima, masanin shari'a, ya amuru bil ma'ruf, zai yi umarni ko zai riƙa yin umarni da ma'rufi, wa in lam yaf'alhu, ko da shi bai aikata shi ba.
Na'am.
Haka nan wa yanha anil munkar, zai riƙa hana munkari, wa in irtakabahu, ko da ya aikata shi, ko da yana aikata shi. Walakinahu, sai dai da lamarin yake gare shi, wal halatu hadhihi, alhalin a wannan yanayi, a wannan magana da muke kai, idan ya kasance yana aikata, yana menene, yana mummuna, yana kira ga kyakkyawa amma shi ba aikatawa, ko kuma yana hana mummuna alhali shi kuma yana yi, to a wannan hali shi mazmumun, abin zargi ne a shari'ance, ala tarki ta'ati, akan barin biyayya wa Allah, wa fi'ilihi al-ma'asiyata, da kuma akan aikata wasa ga sako, li ilmihi biha. Dalilin da zai zamanto mai sako ko kuma abin zargi shine saboda yana sane da wato wajibcin ya aikata da'a din misali, wa mukhalafatihi ala basiratin. Hakanan kuma saboda yana sane lokacin da ya aikata mummunan aiki cewa ya abin da ba daidai ba, to saboda haka ya zamanto mazmum. Fa innahu laysa man ya'lamu kaman la ya'lamu, domin har kullum laifin wanda ya sani ya take ba kamar laifin wanda ya take alhali bai san laifi ya take ba. Dukansu masu laifi ne, amma ɗaya ya zarce ɗaya laifi. Kai da ka sani sannan ka take da gangan, laifinka ya zarce wanda ya take amma bai san cewa shi laifi yayi ba. Walihadha, saboda haka ne ma inji Ibnu Kathir, ja'atil ahadithu fil wa'idi ala dhalika, wato hadisai kenan da dama suka zo na tabbatar da alkawarin narko akan irin wannan hali. Farawa Tabarani, Imamu Tabarani ya ruwaito fil Kabir, ay fil Mu'jam al Kabir, an Jundub ibn Abdullah, daga sahabi Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi ko ya kara masa yarda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mathalul alimi, misalin malami, wato wanda ya san shari'a, alladhi yu'allimu nasa, wato misalin malami da yake koya wa mutane alkhaira, alheri, wato misalin malamin da yake koya wa mutane ilmin shari'a, amma kuma shi wala ya'malu bihi, shi ba aikatawa. In ka gan shi a mimbari ko ka saurare shi, za ga yana wa'azi kamar wani wali ko wani abin nan, amma in ya sauka, in ka bibi ayyukansa ba daɗin gani. Ko filin wa'azi ko teburin mai shayi, za ka ji maganganunsa da daɗi da kaza kaza, amma kuma a aiki ba haka yake ba. To me misalin sa, in ji Annabi? Misalin sa kamathali siraj, kamar misalin fitila ce, fitilar kwai ko ma wace fitila, hatta wayannan fitilun ai su ma an kashi za ka cikin su akwai zafi tunda wuta suke tare da shi. Kamathali siraj, kamar fitilla ce, ita fitillar yudhi'u linnasi, yana haskaka wa mutane, amma wa yuhriqu nafsahu. Yudhi'u linnasi, yana haskaka wa mutane, amma wa yuhriqu nafsahu, shi kuma yana ƙone kansa. Wadi? Ana iya cewa wa yuharriqu nafsahu. Idan ka ce wa yuhriqu nafsahu, min ahraqa yuhriqu ihraqan, An fahimta? Ƙone wani yana zuwa da wannan abin nan mizani. Haka nan kuma yana halatta aka ce yuharriqu nafsahu, min harraqa yuharriqu. Ana iya cewa harraqa fulanun fulanan bin nari. Haka kuma kana iya mai da shi abin nan saɓanin wannan, ya zamanto daga haraka ya haruku, ka ce haraka nafsahu ko haraka fulanun fulanan. Kenan wannan lafazi muna iya karanta shi da wa ya haruku nafsahu ko wa yuharriqu nafsahu ko wa yuhriqu nafsahu. Anan za mu zaɓi mu ce saboda ya daidai da ƙa'idar tsarin balaga, tunda nan daga aba'a yudhi'u ne, nan ma sai mu ce ahraqa yuriqu, yudhi'u lin-nasi wa yuhriqu li nafsihi, ya fi daɗin faɗa. Kun gane? Ibn Kathir ya ce hadha hadithun gharibun, wannan hadisi ne gharib min hadha alwajh, ta wannan fuska. Taban hadisi ne sahihi, Imam al-Albani ya inganta wannan hadisi. To ai kaga abin ba wani abin gwaninta ba ne ai, duk da fitilla tana haskaka mutane, tana abin nan, amma ita kuma zafi take ji ba. Taban da tana da rai, amma da fitillan ba rai take da shi ba. Wannan misali ne, ana gwada mutane cewa ka san daidai kuma ka umurci mutane da daidai din, kai kuma ka kasa yin daidai, to wautar ka ta kai wauta, ka zalunci kanka da yawa, ba daidai ba ne yin haka. Warawa Ahmadu, har yanzu Imam Ahmad ya ruwaito an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga sahabi Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ko manzon Allah sallallahu alaihi ya ce marartu lailata usriya bi, na wuce a daren da aka tafi da ni sama daga Baitul Maqdis, aka tafiyar da ni sama cikin dare, shine lailata usriya bi. Wato na wuce ala qaumin, kan wasu mutane, ko na wuce wasu mutane. Me ya faru da su? Abin da ya faru da su shine tuqrabu shifahuhum bi maqarida. Maqarib jam'u miqrad, miqrad almakashi. An fahimta? Ko arab take, ko mu ce abin nan hinci, duk dai wani abu da zai mai baki da zai kama. An fahimta? Amma an ka fassara shi da almakashin ma, wanda jiya muka ce akwai miqas ko har muka ce Hausawa sun aro shi ne da Larabci, shine zahiri almiqas, almakashi. In kuma ka ce ba aro shi aka yi ba, sai ka kamar talilin yadda aka dan samu kama din. Amma kuma in ka dage, ba wanda zai karyata kai ce su ma ba shine asalin abin nan nasu ba. Domin ina aka samu tabbas din cewa Larabawa sun riga Hausawa kera almakashi? Ba mu da tabbashin wannan. Kuma ai Hausawa ma suna cewa sama, kamar da Larabawa suke cewa sama. Kuma sama dai yana da wahala a ce akwai wani ɗan adam ko wata halitta da bata san sama ba, sai ta tsaya wata ta zo daga wasu milamilan duniya ta koya mata ba. Haka ne? Ana iya samun kama na lafuza da yawa a wasu harsuna da watakila ba ma makwabta ba ne sosai, amma kuma abubuwan su ya zo sosai da yawa. Kamar harshen Mumiye da harshen Barbaci suna da kama abubuwa da yawa, harkar abinci da harkar bahaya da wane ne, har ma da zo Larabawa, Yarbawa, bare bare suna cewa are, su ma Mumiyawa mai suke cewa? Mumiyawan mu dai nan Jalingo me suke cewa? To Kuma baka yi saka ce Bare-bari ne suka koya Umiyawa ba, domin ba wani adam da za a ce shi tun da aka halicce shi bai taɓa kiran ɗan uwansa ba, sai ya jira wani ya zo ya koya masa. Eh, kuma ai ba wani damuwa ba. Duk ba ka duk ai mu gasan jikokin annabawa ne, sarakuna ne mu. Jikokin Annabi Adam ne. Filan harshen mumi yana kama da na abin nan, yana akwai lafuza da yawa wanda suka dace da Bare-bari. Ban san menene alaƙa da dalili, Allahu alam, amma dai gashi dai akwai lafuza da yawa sosai. Mun gode Allah da harshen mu ya kama da harshen mumi. Ba akwai mai ja?
Babu.
Ga alhamdulillah. Ta. Marartu lailata usriya bi ala qaumin tuqradu shifahuhum, wato ana kame, ana ko ana yankewa, ana yanke leɓɓan bakinsu, shifa, leɓɓan bakinsu, bi maqarida, da almakasai ko arabtakai, min narin, na wuta. Ƙala, wato Anas ibn Malik sai ya ce, qultu, sai na ce, man haula, wani irin mutane ne, me wani irin aiki suke ya Rasulullah ya sa har ake musu wannan? Ƙalu, suka ce, dalili da yasa ake musu irin wannan horo, ana ta yayyanke bakunansu, leɓɓan bakunansu da almakashi ko da arabtake, domin su khutaba'u ko? Su ne abin nan, qultu man haula kai. Wato annabi yake ya ce da ya gansu sai ya tambayi abokin tafiyansa Jibril kenan. Yace mala'ika Jibril, waɗannan fa wani mutane ne da ake musu irin wannan azaba? Jibril ya ce khutaba'u ummatika, su ne wato daga cikin masu huɗuba, masu mutane wa'azi daga cikin al'ummarka, masu musu lacca, masu musu bayanai, su sa mutane a gaba suna gaya musu ku yi abu mai kyau, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, amma kuma ba sa yi. Khutaba'u ummatika min ahli dunya, daga mutanen duniya, mimman kanu, daga wanda suka kasance ya'muruna nasa bil birri, suna umurtan mutane da da'a, amma wa yansawna anfusahum, suna saba wa kawunansu. Alhali wahum yatluna alkitab, alhali suna karanta littafi da ke hannunsu, sun san yin haka ba daidai ba ne. Shi yasa ma suke umurtan mutane da yin abin da yake daidai da kuma barin abin da ba daidai din ba, duk sun san shi a cikin littafi, amma kuma su ba sa yi. To shi yasa ake musu wannan abin nan azaba. Afala yaqilun, me yasa ba za su hankalta ba? Ta. Na'am. Afala yaqilun? Aha, eh, qalu khutaba. Eh, haka ne. Tunda dai yana tare da Jibril, tayu da jarrakiya ko kuma da wasu mala'iku da ya tarar a wannan wuri. Eh, tayu haka ne. Kama abin nan intanet kake duba, haka yake wurin ƙalu? To. Warawahu Abdu ibn Humayd fi musnadi. Haka Abdu ibn Humayd ya ruwaito wannan hadisi a cikin Musnad ɗinsa da kuma cikin tafsirinsa har yanzu. Wa Ibn Marduwaihi da Ibn Marduwaihi duka sun ruwaito wannan hadisi ɗin. Hadisi ne sahihi. Imam al-Albani ya ce hadisi ne mai kyau, hadisin hasan. Har yanzu warawal Imam Ahmad, muna da lokaci ko? Imam Ahmad ya ruwaito an Abi Wa'ilin, daga sahabi Abu Wa'il, kala ya ce, ila li Usama, an gaya wa sahabi Usama, Usama ibn Zaidin, an gaya wa Usama wa ana radifu, alhali muna tare da shi kan wata dabba ko jaki, ya fi zama haka ne, radifu ina bayansa kenan, mutane biyu su hau jaki, wanda ke bayan ana kiransa radifin wanda ke gaba, ko doki ko wani abu mai kama da haka dai, dabbobi. Me aka ce wa Usama? Aka ce da shi, ala tukallimu Uthman, ba za ka yi wa Sayyidina Usman magana ba ko a ja hankalinsa?
Khalifa Usman. Faƙala, sai ya ce, innakum turawna anni la ukallimuhu illa asma'tukum. Ko kuna gani wato ni ban kasance zan yi wa Usman magana ba ko in ba shi shawara ba sai in na ji yadda ku kenan. Duk lokacin da na zanna da shi sai na dawo na gaya muku, to jiya fa na zanna da Usman, na ba shi shawarwari, na ji hankalinsa. Wato ku in ba kun ji da kunnen ku ba kenan, wato ni bana ba shi shawara ko bana masa magana, ko bana masa magana. Irin dai abin da ke faruwa yanzu, ɗan social media, ina kuke? Ai ka san masu wanda suka iya ɗora mutane laifi, ka samu ɗan social media ce, to malam ku ne fa ku ka ce kaza kaza, sannan kuma kuna ganin mutanen nan ba kwa musu magana. Ta yi ma shi wannan da yake cewa ka masa magana, kai ba ka taɓa maganinsa ba, ku taɓa ma kuma hulɗa da shi ba ma tun daga farko har ƙarshe. Da ma dai za su hukunta mutane. To shi yasa Usama ibn Zaid da ya ce yanzu ku innakum turawna, ku yanzu an sawwara muku a cikin zukatanku, kun gamsu cewa anni la ukallimuhu, ni ba zan wa Usman magana ba, illa asma'tukum, sai na ji yadda ku magana da zan masa, sai kun ji da kunnen ku ne tukunna. Balantana har a zo a same ni a ce yanzu ba za ku yi Usman magana ba. Inni la ukallimuhu fi ma baini wa bainahu, yanzu ni ba zan iya magana da shi ba, ni mu biyu kawai, ya zama to ba wanda ya ji maganar sai ni da shi kawai, ba da dama na yi wannan. Ma duna an aftataha amran, na yi magana ni da shi kaɗai mu biyu, in ba shawarin da zan bayar ba tare da na buɗe wata ƙofar fitina ba. La uhibbu an akuna awwala man yaftatahu, ba tare da na buɗe wani al'amari da bana so a ce ni ne farkon wanda ya buɗe shi ba. Wallahi la aqulu li rajulin, ni bazan ce wa wani mutum ba innaka khairun nas. Ba wani mutum da zan ce kafi kowa ibada ko kafi kowa da'a, ba mutumin da nake gaya masa haka. Wa in kana alayya amiran, ko da ko shi shugabana ne, ba wani wanda ni zan ce masa wane kai kafi kowa a duniyan nan, ba wanda nake gaya masa haka, ko da ko amir na wani. Kenan ko Sayyidina Usman ba na gaya masa wannan. Me yasa ko ba zan gaya masa wannan ba? Ba zan gaya wa kowa haka ba. Haka ma ko da shi Sayyidina Usman, ba da an sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa, yana faɗa, kamar yayi shiru kenan bai faɗi abin da annabi ya faɗa ba. Sai da suka tambayi Usama, ƙalu, suka ce, wa ma sami'tahu yaqul? Wato wannan kamar Usama ɗalibansa kenan cikin tabi'ai suke faɗin wannan ko? Kamar yana tare da ɗalibansa, wasu ɗalibansa ko wasu jama'arsu cikin tabi'ai, ba sahabbai ba. Suka ce, to me kaji manzo Allah ɗin yake cewa? Wa ma sami'tahu yaqul? Qala, sai ya ce, sami'tuhu yaqul, na ji shi yana cewa, yuja'u birrajuli yawmal qiyamati, a ranar ƙiyama za a zo da wani mutum ko za a zo da mutum, fayulqa fin nari, a jefa shi cikin wuta, fatandaliqu, fatandaliqu menene? Aktabuhu, aktabuhu, hanjinsa, fatandaliqu, su zubo da sauri, ana jefa su, ana jefa cikin wuta, nan da nan hanjinsa su zazzago nan da nan cikin sauri, shine fatandaliqu. Fayaduru biha fin nari, yayi ta zagayawa cikin wutan tare da hanjinsa da yake waje, wato ya ta zagayawa da hanjin tare, ya ta zagayawa tare da hanjin nasa da ke waje cikin wuta. Kama yadurul himaru biraha, kamar jakin da za a ɗaura masa igiya domin niƙa wani abu. Ko da mu a nan yawanci ba mu san shi ba, amma dai tun shekaru ɗaruruka ana amfani, ana niƙa ko ana matse karar rake ko ana niƙa Dawa ko wani abu da wani abu da za a yi jigo, sannan a ɗaura wa jakuna biyu ko dawaki biyu ko shanu su riƙa zagayawa, shi kuma yana niƙa abin ko yana matse karar rake. Yawwa, wani ana kiran raha, an gane? Dutsen niƙa ko mai aiki, duk wani abu mai kama da dutsen niƙa ko matsar rake ko matsan gyaɗa ko wani abu dai mai kama da wannan. To, idan aka jefo irin wannan mutum wanda ana jefo shi cikin wuta, nan da nan hanjin cikinsa za su zazzage da sauri, shi kuma ya yi ta zagayawa cikin wutan tare da hanjin nasa a waje. Ashe ba mutum ba ne ordinary, malami ne da a duniya, wani mai huɗuba ko wani mai wa'azi ko wani abu. Saboda haka fa yadihu bihi alun nar, sai wanda ya tarar da su cikin wutan, yan wuta sai su zagayo shi, su zo su kewaye shi, su ce da shi, fa yaquluna, su ce, ya fulan, ya fulanu, ma asabak, wane ya same ka haka? Alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? A duniya baka zan kana umurtan mu da munkari da ma'arufi, sannan kana hana mu munkari ba? Fa yaqulu, sai ya ce, na'am, haka dai, haka ya faru. Kuntu amurukum bil ma'ruf, na kasance ina umurtan ku da ma'arufi, amma wala atihi, ni bana zai ke masa, bana yin sa. Wa anhaakum anil munkari wa atihi, kuma ina hana ku mummuna, amma kuma ni ina yi. Wannan hadisi Buhari da Muslim ba masu ruwaito shi ba, wai Ahmad kawai ruwaito shi ba. To, mahallu shahid dai a nan shine wannan kissar mutumin na ƙarshe, shine munasabar kawo wannan hadisin a nan. Muna da sauran lokaci? To, sai mu tsaya nan, dama za mu raba littafai mako.